Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar Hizba ta ce za ta samar da makarantar koyar da aikin Hizba wacce kowa zai iya zama ɗan Hizba. Kwajiyar da furofesoshi suka ce za a samar da mataki daban-daban har ma da na digirin digirgir. Matashin nan da ya ƙware wajen yaudarar 'yan mata da nufin canza musu waya ya fuskanci hukuncin alƙali. Wata kotun tarayya ta yi watsi da buƙatar hukumar anti-corruption na bincikar tsohon gwamnan Kano kan faifan dala. Za ku ji ra'ayoyin wasu mutane dangane da ɗaukewar manhajar Facebook da Instagram a wannan yammaci. Waɗannan da ma wasu labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce kanwa ta kau tsami ƙwannafi ya kwanta. Babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya janye yajin da ya daka wa hukumar Hizba na kusan kwanaki 3 kan wata ɓaraka da ta kunno tsakanin hukumar da gwamnatin jihar Kano. Kuma tuni aka kulle waccan ɓaraka tare da shawo kan lamarin. Dubun dubatar al'umma ne suka tarbi malamin da yammacin Talatar nan bayan da ya koma bakin aiki. Da yake jawabi, babban kwamandan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce wasu shaiɗanu ne suka shiga suka fita, suka haɗa wata kutun gwila domin su haɗa hukumar Hizba da gwamnatin Kano, har ma ya ce a yanzu an bige waɗancan shaiɗanu. Ya ce yanzu ya fuskanci gwamna yana son Hizba, yana ƙaunar Hizba kuma yana son duk wani aiki da hukumar take yi.
Wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wata 5 da ya wuce a baya. Suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hizba suna ta buge mutane, suna ta raɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hizba. To a jiya duk an buge waɗannan shaidanu. Mun fahimci gwamna ashe yana son Hizba, yana murna da aikin Hizba. Gwamna ya ce shi ɗan Hizba ne, za a kai masa uniform ɗin Hizba ya sa. Kuma ya ce duk abin da Hizba take buƙata ƙofa a buɗe take.
Malam Aminu Daurawa ya wasafa wasu mahimman abubuwa guda 5 da hukumar za ta ɗabbaƙa nan ba da jimawa ba. Ya ce daga cikin sabbin ayyukan da hukumar za ta assasa ƙari akan ayyukanta na da sun haɗar da samar da makarantar koyar da aikin Hizba, wacce kowa zai iya zama ɗan Hizba, sai kuma samar da sabbin kayan aiki ciki har da motoci masu ɗauke da tambarin Operation Kauda Baɗala, sai sabunta albashin ma'aikatan hukumar, sai abu na gaba inda Malam Daurawa ya ce daga yanzu babu wanda zai ƙara korar jami'in Hizba da sunan siyasa.
Mai girma gwamna ya amince da matakai guda 5 da muka ɗauka, za mu rubuta masa kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Yau shekara 20 ana biyan ɗan Hizba 10,000, amma ɗan Hizba bai taɓa cewa albashinsa ya yi kaɗan. Ana ta koran 'yan Hizba da sunan siyasa. To gwamna ya ce a daina korar kowa. Makaranta domin koyar da aikin Hizba aikace da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirin digirgir za a yi a Hizba. Mai girma gwamna mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma.
A dai jawabin na Sheikh Daurawa da ya gudanar a wannan rana, ya ƙara jaddada cewa sun ba da wa'adin mako 2 domin karɓar tuban ɓata gari. Ga dai Yusuf Ali Abdallah da ci gaban wannan labari.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce hukumar ta Hizba ta ba wa waɗanda ake zargi da aikata balala a jihar Kano wa'adin mako 2 domin dai su gaggauta tuba, sannan kuma hukumar ta shirin ba su wani fom don cikewa da kuma kai su gaban mai girma gwamnan jihar Kano domin ba su jari domin dai kauce koma gidan jiya.
Abin da muke nufi a mako biyun, ai kaga mutum zai tuba, zai je ya tunani. Tayewa wani kasuwanci yake so ya koma, wani korarren makaranta ne, wani kuma aure take so za ta yi, wasu talauci ne. Duk kaga wannan zaka ba mutum dama ya je ya yi tunani. Ta wani ya ce ni gaskiya ban shirya tuba ba, amma tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je kai tunani cewa tuban zaka yi ko jihar zaka bari.
Dubun dubata al'ummar jihar Kano ne suka raka Shehu Malami a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ofishinsa, sannan kuma sun nuna farin ciki da komawa tasu ofishinsa, domin kuwa a cewar al'umma Kasancewar Malam Aminu a matsayin kwamandan Hizba na jihar Kano, to babu shakka zai ci gaba da ayyukan alkhairi da kuma kakkaɓe ayyukan baɗala a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Ga dai ra'ayin al'ummar jihar Kano da muka tattaro.
Wallahi ni dai na ji daɗi sosai har ga Allah, don domin Daurawa mutum ne mai faɗar gaskiya. Saboda haka irinsu su guji gurare ba shi da amfani, zama da su iya da alheri.
Maganan Daurawa ba wai ni kaɗai ba, daga Kano har gefacinta gaba ɗaya kowa ji daɗin dawowar Daurawa, saboda sakamakon rashin dawowar tasa kamar barna ne a cikin ƙasa, ko ba haka ba? Saboda shi ɗin ya zama kamar barazana a idon mutanen banza.
To a gaida Yusuf, ai dama sulhu alkhairi ne. Daga kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a nan Kano kuwa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a MA Liman, kotun ce ta yi watsi da buƙatar hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano na neman kotun ta sahale ta binciki tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a kan faifan dala. Kotun ta ce hukumar ta anti-corruption ba ta da hurumi na buƙatar hakan. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a ya ce iya tsohon gwamna ya tsaya banda muƙarrabansa. Tana mai cewa batun binciken faifan dala abin da ya shafi gwamnatin tarayya ne. Bayan fitowa daga kotun ne lauyan tsohon gwamnan Kano Barista Matthew Burka ya yi ƙarin haske.
Abin da kotun ta ce shine Kano Anti-Corruption Agency ba ta da dama ta ce tana inviting wani ya zo gabanta akan any offense that is a federal offense. Ba su da hurumi.
A nasa ɓangaren, lauyan hukumar ta anti-corruption Barista Umar Usman Fari ya shaida wakilin Aminu Abdu Baka Noma cewa sun ji hukuncin amma za su ɗaukaka ƙara.
Na tuntuɓi waɗanda nake wakilta a wannan shari'a, kuma sun nuna cewa za su ɗaukaka ƙara akan wannan shari'a da aka yi, ba su gamsu da wannan hukunci da aka yi ba. So mun gode wa kotu da ta yi wannan hukunci. Wannan hukunci shi kaɗai ya shafa. To kaga abin da suke roƙo har da iyalansa da shauran waɗanda ba iyalansa ba, wannan hukunci bai shafe su ba.
To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Daga kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu kuwa, ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kotun ce ta yankewa wani matashi da ya ƙware wajen yaudarar 'yan mata da nufin zai canza musu waya. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An da gurfanar da Salisu Sha'ibu Hotoro ɗauke da takardar tuhume-tuhume har guda shida. Ko bayan da mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa ƙunshi tuhume-tuhumen, dukkaninsu ya amsa, inda kotun ta yanke masa hukunci a takarda ta farko ɗaurin wata 8 babu zaɓin tara da kuma bulala 20. Takarda ta biyu zamba da cin amana da kuma sata, wanda zai kwashe watanni 5 da kuma bulala 20. Takarda ta uku ɗaurin wata 4 ko tare naira 20,000, sai kuma wata 3 ko tare naira 15,000 da ko bulala 10. Takarda ta huɗu wata 6 ko tare naira 20,000, sai kuma takarda ta biyar wata 5 babu zaɓin tara da kuma wata 4 ko tare naira 20,000. Sai takarda ta ƙarshe wato ta shida, inda zai kwashe wata 3 babu zaɓin tara da kuma bulala 20. An dai same shi da haurawa gidajen wasu mutane inda yake satar musoyi, haka kuma yana yaudarar 'yan mata da nufin zai canza musu waya, daga bisani ya gudu da wayar. Hakan ne yasa aka gurfanar da shi a gaban wannan kotu tare da yanke masa wannan hukunci.
To a gaida Baka Noma, kuma ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne. Yanzu kuma sai wani labari mai ratsa zuciya inda ake zargin wata mata da azabtar da 'yan aikinta mata guda biyu. Tun da fari dai wata jami'ar walwalar wata ƙungiya mai fafutukar kyautata rayuwar matasa mai suna Aidis Nigeria ita ce ta je gidan yayarta a unguwar Tudun Yola. A nan ne yayar jami'a Shafa'atu ta ce su zo su shiga gidan maƙociyarta su gaisa. Bayan da suka shiga gidan ne sai suka tarar bata nan, sai wasu yara mata guda biyu kuma duk jikinsu da miki. Bayan ta tambaye su ne suka shaida mata cewar ai uwar ɗakin su ce take azabtar da su, wai dan kawai suna kallon mijinta lokacin da yake saukowa daga bene, shine ta hukunta su har ma ta kawo su ajiya wannan gida. Ga Shafa'atu.
Na ga jikinsu duk rauni, sai nake cewa kai, me ya same ku a jikinku haka? Suke ba mu labarin cewa gaskiya su ba 'yan Kano ba ne, an kawo su aiki ne. Na ce a nan kuke aiki? Suka ce a'a, uwar ɗakin su ne ta kawo su nan ajiya, akan za ta je ta dawo ta zo ta ɗauke su. Nake musu tambayoyi, na ce me ya same ku a hannunku? Na ga hannunku a faffashe. Ta ce duka ne saboda mun kalli mijinta Ina saukowa daga bene. Suna ta kuka suna ce min dan Allah dan Annabi mu taimake su, dan Allah kan mu bari su koma gidanta.
Sai dai mai sauraro, idan ka ga faifan bidiyon yadda aka azabtar da waɗannan yara, sai ka zubar musu da hawaye, domin kuwa an yayyanka musu hannu da ƙafa, har naman jikinsu ya fito. Wani gurin ma an kumbura musu tare da ƙona ƙafafuwansu, da hakan yake buƙatar hukumomi su shiga lamarin. Da yake shaida a filin Inda Ranka yadda ya samu labarin, shugaban ƙungiyar AIDIS Najeriya mai fafutukar kyautata rayuwar matasa, wato Ibrahim Bello Bayero, ya shaida yadda suka yi ta faɗi tashi da wadda ake zargin zuwa yanzu, wadda ta yi ƙememe ta ce ita ba ma ta san inda yaran suke ba, kuma wannan ƙungiya ta bibiyi har zuwa garin da yaran suka fito, amma iyayensu sun shaida cewa yaran suna gidan uwar ɗakinsu, lamarin da ya sanya shakku kan inda yaran suke a halin yanzu.
Ana zarginta da yin wannan aika-aika. So lokacin da muka je ƙofar gidan da ita wannan baiwa Allah ta gaya mana cewa yaran suna gidan yatta. Daga baya kuma sai ta da aka je gidan yayar tata, wato sai suka rinka kawo su irrigations akan cewa wai babu yara a tattare da su. So daga baya dai da aka dawo police station, aka zo aka nuna mata hotunan yara, sai take cewa ita ba su san su ba. To kuma da bincike ya fara, sai ta ce ai wannan yaran already ta riga da ta daɗe da sallamar su.
Kuma dangane da haka ne filin Inda Ranka ya so jin ta bakin wadda ake zargin, amma fur ta ƙi cewa komai. Sai dai za mu ci gaba da bibiyar wannan batu wanda yanzu haka ke gaban rundunar 'yan sandan Kano. Allah ya kyauta ya kuma bayyana gaskiya. Da yammacin Talatar nan ne shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram suka dawo aiki bayan tsayawa na tsawon wasu sa'o'i a wasu sassan duniya. Tun da fari dai, mutane da dama sun kasa shiga shafukan sakamakon matsalar da aka samu. Duk wani ƙoƙari da masu amfani da shafukan suka yi don hawa zaurukan guda biyu ya ci tura, inda aka buɗe wani maudu'i a shafin X mai taken "Facebook and Instagram down", ma'ana Facebook da Instagram sun tsaya aiki. Babu wani bayani daga Meta, mamallakin shafukan kan abin da ya janyo tsayawar. Ga dai ra'ayoyin wasu mutane tare da Abdulrahman Ado Baba.
Bari mu fara da ra'ayin Umar Saya Saya Albasu, inda ya ce Freedom na tsorata sosai, na yi zaton an sace min shi. Yayin da Aliyu Muhammad Abubakar ke cewa saura kirs a kai na asibiti. Babu yasin ni dai daɗi na ji, in ji Muhammad Nuruddin. Shi kuwa Mustapha Lawal ɗan Bature cewa yayi, na zaci masu kwamishe ne suka kwamishe min nawa. Alhamdulillah, wallahi na yi zaton ni kaɗai ne, subhanallah, sai da na kusa kuka fa, in ji Abdul Y Alphonse. Inda ita kuwa maman Suhaima take cewa ni ban ma san an yi ba, yayin da za mu karkare da ra'ayin Amira Yahaya wadda ke cewa ban ma san an yi ba.
To a gaida Abdulrahman. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, makarantar Walfa British English College da ke Zoo Road Kano na sanar da dukkanin ɗalibai masu sha'awar koyon rubutu da karatu tare da koyon magana da Turanci tun daga matakin farko, musamman mutanen da ba su taɓa karatun boko ba. Yanzu haka ana ɗaukar ɗalibai. Akwai ajin karatun ƙaramar difloma ta Turanci a tsawon watanni 6 domin koyon English Grammar, Dictionary Studies tare da Public Speaking. Akwai aji na musamman a ranar Juma'a wanda ake koyar da Turanci sau ɗaya a mako har tsawon shekara guda. Dukkanin waɗannan karatuttuka ana gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai, kuma kyauta ne. Idan an tashi zuwa cike fam za a taho da ƙananan hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Kada a manta, maza da mata, matan aure da zaurawa duk suna iya shiga. Domin yin rajista sai a zo kai tsaye ofishin makarantar da ke namba B5 Alhamsat Towers, daura da ƙaramin gate na shiga Shoprite da ke Zoo Road Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wata baiwar Allah, budurwa marainiya, wadda asibitin Aminu Kano suka rubuto mata magunguna na ₦15,000, kuma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe, ga ciwo yana damunta. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Abubakar Abdullahi da asibitin Murtala suka buƙaci ya sai magani na ₦25,000, kuma shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wata ɗaliba Zinnira Habib Sani da ke karatu a kwalejin FCE, da ita ma take buƙatar ₦39,500, kuma ita ma ta ce ba ta da halin kuɗin yin registration ɗin. Da fatan al'ummar Annabi za a shiga a taimaka baki ɗaya.
Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman jagora Nasiru Salisu Zango, sai waɗanda suka sada ni da ku, Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.